Ya gaya mana inda wannan gashin ya zamo gashin annabi ne. A gayyato shi. Gashi ne a cikin kwalba na wani balarabe ya samo, ya zo ya saka a kwalba, yake 419 wa mutane da shi. Yana da kyau a nemo Ƙaribullahi. Kun manta da Ƙaribullahi, kwamitin shura Ahlus Sunna na Kano, kun manta da Ƙaribullahi na Ƙadiriya, ku nemo shi, ku nemo Ƙaribullahi. Wannan gashi da yake karɓan mutane kuɗin mutane a kai da sunan gashin annabi ne, ya zo ya yi bayani ta ina wannan gashin ya zamo gashin annabi. Ku rubuta takarda ku kai wa gwamnati, ku rubuta takarda ku kai wa gwamnati. Bayan nan Ƙaribullahi ya yi ƙarya wa kakanmu annabi Adam. A rubuta takarda, ya samo wata sanda, ya samo wani marke, ya sa aka masa fenti a lankwashe, ya ce sandan annabi Adam ne. Kuma sandan annabi Adam ɗin nan duk duniya a rasa wanda za a samu a hannunsa sai wa? Sai bakin fata ɗan Kano kuma Ƙaribu. Kaji? Bakin fata ɗan Kano kuma Ƙaribu, shi kaɗai ne sandan annabi Adam yake hannunsa. Wallahi muna da haƙƙi, muna da haƙƙi. Saboda haka ku rubuta takarda, an yi ƙarya wa kakanmu annabi Adam. Kwamitin shura ta kira shi. Su ma 'yan kwamiti din suna da haƙƙi, dan annabi Adam baban kowa ne. Ta ina wannan sandan ya zamo na annabi Adam? Kuma idan na annabi Adam ne, shin Ƙaribu shi kaɗai yake da haƙƙin riƙe sandan a hannunsa? A raba mana. Ah, na kakanmu ne. Yawa, a karɓa a hannunsa, a mai da shi gidan tarihi, don kuwa ba nashi ba ne. In dai sandan nan ya tabbata Ƙaribun Lahi ya kare da hujjoji da suke tabbatar da cewa na annabi Adam ne, to hakki ne akan masoya manzon Allah na jihar Kano. Gwamna Injiniya Abba Kabir gida gida, kana da hakki akan wannan sanda, ka karɓe ta ka ajiye ta a gidan zu a matsayin kayan tarihi a jihar Kano. Dan tafi ƙarfin sa wannan sanda, wallahi bai sai ajiye ta ba. Saboda haka kira da babban murya zuwa gawa, zuwa ga kwamitoci, ƙungiyoyi da ake da su na mene, na addinin musulunci a jihar Kano, ku rubuta takarda. Kun manta da Ƙaribu, akwai gashin manzon Allah wai a hannunsa, akwai gashin manzon Allah a hannunsa. Ta ina ya samu gashin da ƴaƴan jikokin annabi akwai ragowar su Qurayshawa a Makka baya hannunsu, aka ba wa baki, bakin ma ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ma ɗan Kano, wannan gashin na a hannunsa. Ku nema mana hakkin annabi mu aina, in gashin na annabi ne a karɓa a hannunsa, a mai da shi gidan tarihi na Kano. Gwamna Abba Kabir gida gida masoyin annabi ne ko? To yana da kyau ya karɓi wannan gashin, tafi ƙarfin hannun Garibu, a ajiye a gidan tarihi na Kano. In dai har ya tabbata na annabi ne, ya kawo hadisai, ya kawo maganganun magabata, ya kawo silsila inda ta tabbata har ta koma kan gaban har mene, har gashin annabi, cewa lokacin da annabi ya rasu an aske gashinsa, an ajiye, an samarwa mutane, kuma ga gashin nan a hannun Karibu yanzu. A gaya mana. In an gaya mana to muna da haƙƙi, muna da haƙƙi. Saboda haka gwamnatin jihar Kano, aiki ya same ki. Tun da kika buɗe ƙofa na karɓan ƙararraki na addini, wallahi kin buɗe wagegen ƙofar da baki san inda zai tsaya ba. A wallahi kin buɗe wagegen ƙofar da baki san yadda zaki tsaya ba. Shi yasa na ba da shawari wa gwamnonin Najeriya, ku cire hannunku tsakanin faɗan malamai, ba ruwanku. Faɗan ku na siyasa ba ya sa muku baki a ciki. Ku cire hannunku a ciki, ku cire hannunku. Wallahi idan ba haka ba, wallahi ka buɗo rigimar da wallahi baka san yadda zaka yi da ita ba. Yanzu gashi gwamnatin an kulle mata kai, ta rasa yadda za ta yi. Yawa, wai suna magana akan a sake Abdul Jabbar ne, ai ahlus sunna suna tsoron Abdul Jabbar. Wallahi mun ishe shi riga da wando, na rantse da Allah. A sako shi dan Allah. Gwamna Abba Kabir gida gida, kar ka bar Abdul Jabbar ya kara kwana ɗaya a cikin prison. Ka sako shi ya zo ya yi mana dabbancin da ya a baya. Akwai yara daidai da shi sabon yanka yanzu. Wallahi ya zo ya taɓa hadisan annabi irin yadda ya taɓa su a baya gani. Lokacin muna university yake haukansa, yanzu mu akwai daidai da shi. Wallahi mun ishe shi riga da wando, wallahi barka ji. Wallahi ba wani wanda muke shakkansa a cikin ku ko mutum ɗaya wallahi. Dan Allah gwamnatin jihar Kano ki saki Abdul Jabbar.
Jama'ar jihar Kano, ku bar Abdul Jabbar, ku bar shi, ku bar masa masallacinsa, ya fito ga shi ga hadisan, ga Bukharin, ga Muslim, ga Abu Dauda, ga Nasa'i, ga Tirmizi, dan Allah ya taba su, ga shi ga su. In ɗanyen kai yake ji da shi, akwai daidai da shi. In karatu yake so, akwai masu karatu. In iya ashariya yake ji da shi, akwai ashan din da in aka yi wa ubansa ba zai ƙara magana ba. Yawa, duk abin da yake gadara da shi, wallahi tallahi muna da shi. Yawa, lokacin da yake ta haukansa a lokacin muna university ba mu fito ba. Yawa, duk haukan da yake yi a lokacin har haka za ka yi zama da shi. Yawa, saboda haka mu fa Allah madaukakin sarki yayi mu ne dan mu ba da kariya wa addini, ba wani wanda muke tsoron sa, ba wani wanda muke tsoron sa. Yawa, saboda haka gwamnatin jihar Kano ta sani idan sake Abdul Jabbar shine mafita, ku sake shi, ku sake shi, ku kira Karibu a zo a yi zama da shi. A sake Abdul Jabbar, a kira Karibu ya zo ya zama a yi zama da shi. Kwamitin shura, ku gayyato Karibu. Akwai gashin manzon Allah wai a hannunsa, ta ina ya samu? Mu mun ce ƙarya yayi wa annabi, cin mutuncin annabi ne, cin mutuncin annabi ne. Ba wani gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bari a hannun wani. Yawa, saboda haka ku gayyato mana shi ya zo ya zauna, a tara masa malamai. Karibu ya kare me? Ya kare gashin da yake hannunsa. Karibu ya faɗi ta ina sandan nan ya zamo na annabi Adam, ya faɗa da ilimi, ya buɗe littafi ya karanta, ya yi bayani, ya komi. Tunda kun buɗe ƙofa. Mu abin da muka ɗauka a da, ‘yan ɗariƙa su yi magana mu yi raddi, in mun yi magana su mana raddi, a bar al'umma su ɗauki gaskiya. Abin da muka ɗauka hidiman addini kenan. Amma fa ku fa sani, ba fa ba mu da waye wanda ba mu san hanyar kotu ba ne. Kafin ku yi digiri akan lo mun yi. Na rantse da Allah, su ma sun sani. Kai wai ma tukunna, har a yanzu a Najeriya idan aka ce za a yi taro ne na bayani da turanci, za a haɗa malamai, wani malami ne ke magana? Malaman ahlus sunna su ne suka iya turanci, su suka iya larabci kuma. Haka ne? Yawa, amma idan aka ce maka taron kwaram za a ba da kuɗi ne, za a tafi mene Saudiya a je a yi addu'a, to su ake ebowa? Su ne wa'annan wanda ba su da manufa, su kawai rayuwarsu a ba su kuɗi a je a yi wa ƙasa addu'a. To mu ka gwada mana rubuta petition a ƙasar nan? Akwai wata kotun da ba mu san tsarin ta ba, ko kuma constitution din ba mu karatu a cikin sa ne aka ce maka? Duk wani sabon doka idan ya fito za mu bibiya mu ji ya yake. Yawa, saboda haka mu ba za ka gwada mana wannan ba. Iyakarta abinda muka ɗauka shine kawai right to religion, right to expression to praise a Nigeria constitution, ƙarƙashin section 36 wani abu da muke da shi na wato ainihin Constitution of Nigeria was amended in 1980, in 1998. Wannan da ake da su, abinda muke da shi shine mun bari akan cewa Najeriya ta ba da dama kowa ya je ya addinin sa. To saboda haka mun sake da mu da 'yan ɗariƙa, ba za mu ɗauki makami akan ku ba. A'a, kuma kar ku ɗauki makami akan mu, saboda ƙasar tamu ce, kar mu wargaza ta da yaƙi, kar mu wargaza ta da tashin hankali, tana da haƙƙi akan mu. An ji wannan? To me dai hana? Tunda abu ne na karatu, ku baza littafi mu baza. Amma na rantse da Allah, idan kuka yi giggiwa, kuka yi giggiwa, kuka yi giggiwa, wani gigi ya ebe ku, kuka kai ɗaukan mataki makami akan ahlus sunna, wallahi za ku yi nadama. Wallahi na ga muku wannan maganan, na rantse da Allah, ina ga muku ne wa rabbul ka'aba, ina rantsuwa da Allah, wallahi yan dariƙa idan kuka sake yaki ya barke na akida a Najeriya, wallahi tallahi za ku yi nadama. Ku sha ba kan ruwan sanyi, wallahi za ku yi nadama, za ku yi nadama. Mu koma rigima a cikin littafi, koma rigima a cikin littafi. Duk abin da zai faru tsakanin mu da ku ya kare a littafi. Mu bar ƙasar mu ta zauna lafiya. Talaucin da mutane suke fama da shi ma ishe su. Mu bar ƙasar mu ta zauna lafiya. Kowa ya fita gari ya waye, mu je mu nemi abincin mu, mu dawo, mu zo mu yi karatu, mu ba mutane zabi. Haka muka ɗauka. Amma idan kuka ce a'a, da zanga-zanga da ku fito, da makami za ku fito, kun fara ƙona mana masallaci, mun yi shiru dan a zauna lafiya, an rarrashe mu, mun yi shiru, an zauna lafiya a Kano. In kuka ce a haka za a rayu, wallahi tallahi za ku yi nadama, wallahi za ku yi.